Abin da mu muke ta kira ga al'ummar jihar Zamfara, duk abin da aka shukka ta gaskiya zai ɗore. Duk abin da aka shukka don wata manufa, Allah sai ya wace shi kuma sai ya tarwatsa shi. Sai wa'anda ma suke ganin 'yan gida ne, sai Allah ya gwada aya gare su. Kai, wannan abu an yi shi ne don a tozarta wasu ko a ci mutuncin wasu ko a walakanta wasu. Sai Allah ya bada example tun daga gida, sai ku ya muci abin nan ku lalata shi. Sunana Usman Shehu Matawalle.
A kwana-kwanan nan akwai wata fira da shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara ya yi, wadda daga ciki yake bayyana cewa a lokacin da ya karbi rantsuwa na jan ragamar jagorancin majalisa, babu wasu kayayyakin ofis. Kamar ya kake kallon wannan furuci nashi, kuma me zaka ce a kai?
Al'ummar jihar Zamfara, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, komi ya farko yana da ƙarshe. Ita rayuwa, 'yan kaddiba yanzu wannan mulki da suke yi kamar sauransu shekara 2. So kuma bai kamata ba irin shugaba wanda ake kira shugaban majalisa ta dokoki ta jihar Zamfara ya zo yana kalubalantar wata majalisa da ta shuɗe, na cewa al'ummar jihar Zamfara shaidu ne, duniya shaidu ne, kuma ma'aikatan majalisar dokokin jihar Zamfara shaidu ne. Lokacin da mai daraja Gamna Bello Matawallen Maradun, ministan tsaro, ya rushe wannan majalisa, in ka zo majalisar jihar Zamfara a da, wadda ka san ka zo veterinary. So cikin iyawa Allah ya rushe ta, ya gyara ta, ya sa furnitures da komi. Sannan duk gidajen TV na jihar Zamfara su shaidu ne, da su aka yi bukin kaddamar da ita. Ba ofis ɗin ɗan majalisar da babu kujeri na saukar da baƙi, da babbar kujerar ka, da teburi, da AC, da firjin, da TV, da sauran abubuwa na more rayuwa na duk wanda ka san irin ofisosa. So kuma na yi mamaki irin shugaban majalisa ya fito ya yi wannan magana wanda bai dace ba, wanda al'umma ya kamata su tabbatar da cewa mutanen ne suka yi magana ba gaskiya ba ne, kawai suna abu ne nasu na sauransu, suna ɓata sunayen wasu saboda wani abu. Ala hakika mutane sun san da Gwamna Bello Matawallen Maradun ya gyara majalisa, aka rushe ta, aka yi komi. So yau kuma abin da zai baka dariya, ai mutane sun ji maganganun, so kuma sai su ta ce, sai su ta Allah wadai da wannan magana da yayi na a matsayi ne bai kamata yana wannan magana ba. Sannan abin da zai ƙara baka tsoro, al'ummar jihar Zamfara, lokacin da Bello Matawallen Maradun ya rushe House of Assembly aka yi sabuwa, gaba ɗaya totally nawa ake bada contract in majalisa? Miliyan 800 aka bada ta da dubu 700 da wani abu. Muna da record. Amma yanzu abin da zai baka mamaki, sannan da kaya suka yi tsada aka ƙara ko nawa ne, gaba ɗaya totally nawa aka kashe a majalisa aka gama ta, aka yi finishes ɗinta da komi? Amma abin da zai baka mamaki yanzu, in ka diba abin da aka bada renovating na majalisa, zai lunka abin da aka gina ta so wajen huɗu ko biyar. Billions of naira ake bada renovate. Wannan renovating da yake magana, an samu kujeri, an samu mi, an dan mai fenti, an kawo canjin fitilu, su ne ake magana. So ya kamata al'umma su san su wane ke son su. Abu wanda mutumin ma da ya kasa managing majalisa ke zuwa yana accusing wasu. Kakamance lokacin da aka rantsar da gwamnatin jihar Zamfara, haka suka ta wannan propaganda: an ɗauke kujera, an ɗauke AC, an sace firjin, ba komi, gidan gwamnati ba komi. In ka zo ba wani abu kai ka yi, amma abin da sai ka zo speaker kana zargi, kuma zargin da haka to hake zargi, akwai ɗan majalisa da ya fito da kujera ko TV? So that is why kuma sannan 'yan majalisar ma kuma su ne yawanci su ne a cikin majalisar. To abin da muke tsammanin kilan ma'aikata ne yake zargi nasu na majalisa ko menene a danno ba mu sani ba. Amma ya kamata ya ba irin wa'annan maganganu wa'anda ke batanci, wanda if you to do tomorrow ya know like tomorrow you out, somebody he take over. So that is why, insha Allah.
So bari mu zo ga da abin da ya shahi turka-turkar siyasar jihar Zamfara. A makonni da dama da suka dan wuce, gwamnatin jihar ta sanya doka na hana tarurrukan da suka shafi siyasa, wanda ta yi ce ta ɗauki wannan matakin ne Duba da yanayin da tsaron da jihar take fuskanta, musamman a yankin karamar hukumar Maru. To, sai gashi daga baya baya sai gashi wani kuma dan jam'iyyar PDP, wanda kuma su ne kamar ke da gwamnatin, sun fito sun yi wani taro a Talatan Mafara. Sun ya kuke kallon wannan furuci da gwamnatin jihar Zamfara ta yi? Sannan menene tsokacin da za ka yi akai?
So alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abin da damu muke ta kira ga al'ummar jihar Zamfara, duk abin da aka shukka ta gaskiya zai ɗore. Duk abin da aka shukka don wata manufa, Allah sai ya wace shi kuma sai ya tarwatsa shi. Sai wa'anda ma suke ganin 'yan gida ne, sai Allah ya gwada aya gare su. Kai, wannan abu an yi shi ne don a tozarta wasu ko a ci mutuncin wasu ko a walakanta wasu. Sai Allah ya bada example tun daga gida, sai ku ya muci abin nan ku lalata shi. So ana gobe za a yi taro na kaddamar da tallafi da za a yi a Bungudu. To, saboda irin alherorin da ake 'ya'yan jam'iyya suke rabawa na APC, gwamnatin Zamfara 12 na dare zuwa 1 ta fitar da sanarwa ta dakatar da taruka. So kuma Allah cikin iko ne, duk abin gaskiya Allah zai taimake shi, amma abin da ba gaskiya ba Allah ba zai taimake shi ba. Aka yi aka ƙare, amma kuma na ji wata hira ta something ɗan ƙauren nan. So ya zo gidan wannan TV yana ta wasu maganganu na ɗan majalisa ya san doka, an aza doka ya taka, an yi kashe-kashe a Maru, an saci mutane, ya kamata ya jaje a matsayin na wanda ke wakiltar su a majalisar tarayya ta Najeriya. Amma kuma tambaya ya cikin tambaya, ya yi tambaya ta ba shi ruwa. Abinda muke tsammanin ta ba shi ruwa, mu tashi, ba lokacin siyasa ba ne yanzu, kuma ba lokacin magana ba ne. Akwai maganganu suna na aji, abinda al'umma za mu faɗa ma al'umma kuma su yarda da shi, su tabbatar da haka. Abinda zai baka tsoro, zai baka mamaki, lokacin da accident ya faru a Maru Local Government on Saturday, da ba manta ba, lokacin gwamnan Zamfara zai tafiya, ya tsaya Tsafe, aka yi handing over na inda wasu sojoji za su aza sansani inda za su zaunawa. So with immediate effect sai ya samu information na ga crisis na afkuwa a Maru. To in mutum ne, in gwamnati ce mai tausayin al'umma, mai jinƙan al'umma, wanda ta san mai a kima ta tsaro, mai a kima na jinin ɗan adam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, ya ba da wahayi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da ku zubar da jinin mumini guda gara ku rushe ɗakin Allah. So kaga ya kamata gwamna ya aji attention inai da komi, ya dawo gida, ya je ya jaje wa'ada ibtila'i ya faɗa ma, a musu jaje, a samu abin da aka ba suka riƙe kansu, wa'ada aka tafi da iyalansu, a yi addu'o'i Allah ya ba da sauƙin al'amarin ne, ya ƙara ba mu ingantaccen tsaro. Amma this time gwamna bai dawo ba. Gwamna ya tashi ya Abuja early in the morning, ya bar Najeriya. Today har yanzu bai dawo ba, baya ƙasar nan wajen sati nawa. So kuma mu ne ake cewa ba mu son tsaro, ba mu son a kawo zaman lahiya. Mu da wannan accident na faruwa, kwamitin minista ya tafi, kwamitin Abdulaziz ya tafi, kwamitin Zanna ya tafi, kwamitin duk wani ɗan APC mai son al'umma ya je kwamiti, aka yi dal, aka yi sas, aka yi jaje, aka abinda Allah ya sawaka kuma aka ba mutanen nan. Amma har yanzu baka ga gwamnati ta tura wani kwamiti ba ko wani tallafi ga mutanen da take shugabanta. Kuma the main purpose of the government, security and welfare of the citizen. This is the constitution. Nobody here can change this constitution. Amma ba shi ake yi a Zamfara ba. A Zamfara ana so a maida muka ba mu san abin da muke yi ba. A ce misali Zamfara za a ce shekara 2 ana renovating na kilomita 6.33, har yanzu an kasa gama ta. Sannan an maida muka ba mu san abin da muke ba. Sannan wannan renovating da ake yi shi ina bancin Gusau Local Government, ina ake yi ne a Zamfara? Mu bai kamata a ce al'umma su san abin da aka yi ba a yanzu. Mun dan so mu bari sai lokacin siyasa ya yi sai mu fara tsokaci. Akwai latest abubuwa da dama, abubuwan da aka yi, abubuwan da aka kashe, abubuwan da ake yi da komi. Gwamnati buɗe take, mun san abin da aka yi. Mun yi administration shekara 4, So za ta so ba wani abu ne ya kamata shi dan ƙauren nan ya san magana wanda zai yi, saboda in yi magana bai san irin magana za a dawo a bashi martani ba, kuma martani na hujja, martani na gaskiya. Ba za mu yi ƙarya ba wallahi dan wani abu, dan ga Allah muke, kuma ga Allah za mu komawa, kuma ba mai iya ma abun da Allah bai ma ba. So ba wani abu ne. Don haka su san irin abin da za su yi, su san doka da oda. Su sun kai dokar su, kuma su ne wace dokar su. Talatan Mafara sun te sun yi abubuwan su da 'ya'yan jam'iyya. Jam'iyya su ta PDP ta ce kaza, ta dawo kuma ta ce kaza. So kaga abubuwa ne kawai na rashin gaskiya, na son ganin dama.
Bari mu dawo kan ɓangaren jam'iyyar ku ta APC. Mutane da dama suna yi mata kallo jam'iyyar da har yanzu ba ta da wato wani kamar haɗin kai tsakankanin 'ya'yan jam'iyyar, musamman ma ana kallon jam'iyyar tana ɓangaranci, wannan ɓangare nashi daban, wannan ɓangare nashi daban. Kuma a matsayin ku na jam'iyyance kuna kallon wannan matsalolin?
So alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Daman tsakanin harshe da haƙora ana samun matsala, kuma sai Allah kuma ya daidaita abi ne, kuma a ci gaba da tafiya. So alal hakika yanzu mu dama abin da a gaban jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya, ya za a ƙara samun haɗin kai a zan tsintsiya maɗaurin ki guda. Kuma duk abin da haga ba ƙalubale gare shi, to akwai na ƙasu gare shi. Amma duk Allah ya nuna ma ƙalubale tun farko, to za ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ka magance duk wasu abubuwa, ka magance duk wasu matsaloli. Kuma ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara, yanzu mu a jihar Zamfara ba mu da wani bangaranci ko ba mu da wani different gida, gidan wani, gidan wani. A'a, jam'iyyar APC guda ce, jam'iyyar APC kwara guda ce. Don haka ba mu da ɓangaren sanata wane, ba mu da ɓangaren gwamna wane, ba mu da ɓangaren House of wane, ba mu, a'a, mu jam'iyyar mu da hukuncin Ubangiji muna nan ana ci gaba da saita ta, kuma ta zama abu guda.
Bari mu sake dawowa abin da ya shafi ɓangaren ma'aikata, walwala da kuma jin daɗin al'umma. A Gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da shi ma shirin sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Kawo yanzu shin menene ma manufar wannan karin albashi, kuma shin ma'aikata sun fara samun wannan karin albashi ko dai ya abin yake?
Abu da nake so mutane su hankalta, su lura, su gane, su fahimta da cewa wannan ƙara albashi da za a yi da gwamnatin tarayya ne, ba gwamnatin jiha ba ce. Inda gwamnatin jiha ce ba za ta yi shi ba, tunda da most special da gwamnoni an yi shi, balli Zamfara ne har yanzu ba a yi ba. So abin da yasa aka shugaban ƙasa ya tilasta ya ce sai an yi ƙarin albashi, lokacin gwamnatin Buhari abin da take ba jihar Zamfara biliyan 1, wataran biliyan 1, biliyan 1 da miliyan 800 da 900, biliyan 2 da miliyan 50 da miliyan 100. Amma yanzu wannan gwamnati tana sa biliyan 16. An samu wajen lunkin balunkin. To ya gaya za yana ba gwamnoni wa'annan kuɗin, sannan a ce albashin ma'aikaci na 7,000 ko 8,000? Yasa doka, aka sa doka aka ce kowane gwamna dole ya ƙara albashi, ƙarancin ƙara albashi naira 70,000. Kuma an ka ce dole dole a tabbatar da a yi shi saboda suna samun isasshen kuɗi. Aka ce a aiwatar da shi, amma Zamfara saboda ba san abin da suke nufi ba, har yanzu ba a aiwatar ba. Sannan bayan haka nan kaga ana ta rubuce-rubuce na cewa gwamnatin Zamfara ta samu ghost worker har mutum 2,630 da wani abu. Yau ko Najeriya ka haɗe gaba ɗaya kai verification, baka samun ghost worker mutum 2,600 da wani abu, balle ƙaramar jiha mai local government 14, mazaɓa 146 ko da bakwai. A ce akwai ghost worker har mutum 2,000, ka yi divide in mutum 2,000 ga kowace mazaɓa nawa ne? Na ɗaya kenan. Na biyu, misali, ya za a ce kawai a zo a nuna mana figure wai an kori mutum 2,600 da 230 da wani abu ko 206 ne da wani abu, wai an kore su da ratar kuɗin da suke samu naira miliyan 200? So bayan haka nan ina so in tabbatar ma al'umma da cewa wannan magana da aka fitar, wannan report ɗin ba wai report ba ne kawai na gaskiya. Report ne kawai na an dakatar da wasu mutane na jam'iyyar mu, jam'iyyar APC, daga albashi. An kore su saboda manufarsu ta suna mara ba jam'iyyar APC baya, da ma asalin abin da suke yi ne na jam'iyyar APC. Sannan abin da zai baka mamaki, akwai wata 4 da 5 da na yi hira naka cewa wallahi gwamnatin Zamfara ba za ta iya ƙara albashi ba Duk da tilasta da gwamnatin Zamfara, gwamnatin tarayya ta mata na cewa sai an ƙara ma'aikata albashi, sai an kora ma'aikata. So kuma kaga ga magana ta fito na cewa na tabbatar muku cewa wallahi gwamnati ba za ta iya muku kawai ƙarin albashi ba sai ta kori ma'aikata. So yanzu ma'aikata nawa akwai Zamfara?
Kamar yadda bayani ya gabata, ta ce ana jinkirin ne saboda a tantance adadin ma'aikata na gaskiya, saboda ana tuhumar akwai ma'aikatan da suna karɓar albashi amma kuma ba ainihin ma'aikata ba ne.
To suwa ne ke karɓar albashi? Duk ba a tantance ba har tsawon shekara 2 sai yanzu. Kawai wani system ne na ya za a yi a kori wasu ne da abincinsu, sai su samu ratar su kuma su ɗauki nasu. Sannan ana son a daidaita aikin gwamnati, bai kamata ka iska wasu mai aiki ba ka kori wasu. Kai ma lokacin ka zai yi, zai ƙare, kai kuma an da ka ɗauka kuma an ka dakatar da su, kaga an ɓata aikin gwamnati. Yanzu for instance, akwai permanent sakatarora da aka martaya, akwai permanent sakatarora da aka kora, yanzu kuma kayi naka. Sai yanzu wata gwamnati in ta zo ta rushe naka ta yi nata. Kaga gwamnatin Zamfara ta lalata aikin gwamnati, wanda yanzu ka iske mutum dan dai ra'ayi ne na ina ga jam'iyya, kuma doka ta ƙasa ta baka dama, kana da freedom ka yi abin da kake so wanda bai taka doka ba, amma ka zo ka yi irin wannan abu, ka kori ma'aikata. Sannan abin da ma zai baka mamaki, an ba mu figure an ce an kori mutum kaza, sannan kuma albashin su kaza, miliyan 200. To abin da muke so, in gaskiya ne, eh, mai verification, to sai a zo a fitar muna da list, ga figures, ga account number da muke biyan mutum 2,100 kaza. Sannan hawan gwamnatin mu shekaru tuntuna mai zuwa ne yanzu sun anshi kaza, kuma mutane sunan wane ne da wane da wane. Ba ai ba kawai da ayo muka figure an rubuta mana wai sai a ce eh, gaskiya mai gaskiya ne. Sannan suwa suka yi verification? Za ka ɗauka mutumin Bauchi ko mutumin Adamawa ko mutumin Neja ko mutumin Katsina ka ce ma verification? Me ya sani ga harkokin gwamnatin Zamfara? So abubuwa ne kawai aka yi na a ɓata ma wasu suna kawai don ra'ayi na siyasa, amma ba gaskiya ba ne a ce an kori mutum 2,600. A'a, sun kori ma'aikata ne kawai, ba wani ma'aikacin bugi ghost worker. Ghost worker ya za a samu ghost worker har 2,100 nawa a Zamfara?
Ana samun nasarori da dama kan abin da shahi yaƙi da matsalolin tsaro a jihar Zamfara. Baya bayan nan an samu nasarar kashe wasu kwamandoji a wani artabu da aka yi a wasu yankuna na Maradun da Zurmi da sauransu. Shin ya ka kallaci wannan nasara da aka samu?
Auzu billahi min alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Muna addu'a Ubangiji sarkin sarauta Allah ya ba mu tsaro a jihar Zamfara. Muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wa'anda a hannun wa'annan mutane, Ubangiji Allah ka kubatar da su, Allah ka ba su wa da suka dawo su kuma Allah ya ba su lafiya. Amma alal haƙiƙa wannan magana, ai gwamnatin tarayya an san ita take iya kawo ɗauki ga harkar tsaro, wanda gwamnatin tarayya tana ba da support ne ga jihohin da suka buƙaci a ba su support. Don gwamnatin tarayya ai suna Abuja zaune, ba su sana abin da ake yi Tsafe ko Maru ko Anka ko Magami, ba san abin da ake, sai an kai musu report, muna son ɗauki, muna son agaji. So alal hakika abin da zai baka mamaki, wata 2 al'ummar jihar Zamfara su shaidu ne, sannan mutanen Shinkahi, Zurmi, Birnin Magaji, Ƙauran Namoda shaidu ne da Maradun. Mai girma ministan tsaro a ma'aikatar tsaro, Right Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya yi nashi iyaka ƙoƙari wajen a tura jami'an tsaro, a ba su allowances, a ci gaba da wannan yaƙi. So abinda kuma zai baka mamaki, mun samu allocation na kawo sojajen 1,200 da wani abu a wajajen Maradun, wanda za su operation Maradun, Shinkahi, Birnin Magaji, Ƙauran Namoda Bakura da Mafara. Gwamnatin Zamfara har yanzu an ba ta takarda za a ta ba su accommodation inda za su zauna a wajen nan, amma har yanzu shiru ake ji. Kuma wannan gwamnati ita ce za ta kawo harkar tsaro. Na biyu, gwamnatin tarayya tana iyaka nata ƙoƙari wajen a tabbatar da cewa an samu ingantaccen zaman lafiya a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. Amma sai mu ta gana ana walwal, ana tuƙa ana walwala, wanda gwamnatin Zamfara lokacin da Allah ya kawo su sun ce ba za su yi sulhu ba, za su yaƙi mutanen ga. So kuma an ƙaddamar da askarawa, amma ka bincika ba su da isassun kayan yaƙi. Amma duk wata ana cire biliyan 1 da miliyan 150 na harkar tsaro a Zamfara, wadda gwamnatin Zamfara ta yi budget ta faɗi a rubuce.
So kuma abin da muke ta gani cewa, yes, an ce a ci gaba da yaƙi, tunda kun ce an ce a yi dialogue, an ce ba sulhu, to shikenan, bari su zo a ci gaba da yaƙi. So kuma sojoji sun zo suna samun tasu gagarumin nasara, amma kuma sai muka ga wata hira gwamnatin Zamfara ta yi ta cewa ita shirye take tana za ta yi sulhu ga da 'yan ta'adda idan za su aje makamai. Dole in za a yi sulhu da ya ce dole sai an tsaye da yaƙi, an yi sasanci, an yi dialogue, an ba da hankuri da komi. To kuma yanzu sojoji misali ana jira a ga me za a yi, kuma a the end kuma an ƙara fitowa ya ƙara press briefing na cewa su sun fasa yin sulhu. To ya ake so al'ummar ƙauye su yi? Ya ake so al'ummar karkara su yi? An ce za a yi kaza, an ce an ce ba za a yi kaza, a yi kaza. So kaga mutane sai su ce kamar yaudarar su ne ake yi, ba da gaske ake yi ba. Abubuwa ne mutane suna ganin kuma the main purpose da aka zaɓi wannan gwamnati ta harkar tsaro ce, na cewa su da an zaɓe su cikin sati 2, ƙololuwa wata 2, suka ce za su kawo ƙarshen matsalar tsaro. Kuma ba mai iya kawo tsaro in ba Allah ba. So wannan duk izgili ne. Mu ba inda mun ce za mu iya kawo tsaro, amma mun ce da hukuncin Ubangiji za mu iya ƙoƙarin mu wajen tabbatar da cewa an samu dawwammamin zaman lafiya a jihar da ƙasa baki ɗaya.
To, duba da lokaci, idan muka baka minti 2 kacal, menene saƙon da za ka rufe da shi?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da mu ci gaba da haƙuri da juriya da haila, especially wannan lokaci za mu shiga na azumin watan Ramadan, na cewa mu ci dage da addu'o'i da salloli da sadakoki da istighfari. Ubangiji Allah ya dawo mana da zaman lafiya a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.